Da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi. Kallabi dai shiri ne da muke tattaunawa inda muke ɗauko abubuwa da suka shafi al'umma baki ɗaya, tuntuma daga arewacin Najeriya. To a shirin namu na yau dai za mu tattauna ne dangane da yadda talauci ya addabi arewacin Najeriya. Haka zalika wanda ya janyo duk wani koma baya da ake fuskanta yanzu a arewa. A kullum, ko in ce kamar kullum, a yau ma muna tare da Hajiya Madina Dauda Nadabo da kuma Barista Maimuna Yaya Abubakar saboda mu tattauna, kuma da fatan za ku saurara kuma za ku amfana. To a yanzu sunana Fatima Abubakar da na shirya kuma zan gabata. Hajiya Madina, barka da Barista, barka da zuwa.
Barkanmu da warhaka, Fatima.
Barka dai, Fatima.
Madalla. To bari mu je ga Hajiya Madina. Ana ganin talauci a arewa, kuma a daidai wannan lokaci mutane da dama suna fuskantar talauci, kuma wannan talauci ya daƙile ci gaba da al'amura da dama wanda ya kamata a ce yau arewa ta wuce nan. To wai a ganin ki me ke kawo haka?
Fatima, magana ta gaskiya, ba za mu yi daidai ba ma in muka ɗauko shi kawai daga talauci. Saboda ai in kin lura akwai dalilai da ke tattaruwa kafin su zo kan batun talauci.
Haifar da talauci ƙwarai.
In baki manta ba, duk faɗin ƙasar nan yawancin abin da ake samu a ci a arewa, a kudu da yammaci da gabashi, yawanci daga arewan yake fitowa.
Shakka babu.
Sai aka wayi gari shekaru wajen 12 zuwa 13 da suka wuce, shin ko wasu ne da ke ƙyashi ko haushi suke ji ganin yadda arewa ta tashi a tun zamanin iyayenmu na baya da suka ƙaura irin su Sardauna, Tafawa Ɓalewa, sun kafa arewa daidai inda ya kamace ta.
Su Tafawa Ɓalewa.
Bari muke wata ƙaramar bayani da za a ɗauka cewa bayani ne da mutane ke iya ganin shi kamar a'a, son zuciya ne ya sa wani ya faɗi wannan maganan. Ya ce sai da ya fara da cewa astagfirullah, ba zan yi laifi ba idan na ce domin arewa ne Ubangiji Allah ya kafa Najeriya.
Najeriya.
Ya ce saboda in kin lura ba abin da ba a da shi a arewa in kika ɗauko shi ta fannin ilimi, ta fannin kimiyya da fasaha, ta fannin noma, ta fannin sanin duk abin da ake yi, ke har siyasan nan.
Ko arowa aka yi aka kawo arewa zai tasiri.
Madalla. Ya ce tsoron arewa ake ji tun wannan zamanin. To saboda haka sai aka fara mana kutun gwila yadda za a raba mu, a dagula arewar, a hana mu zaman tare yadda muka dunkule a da, a rarraba mu. Kuma kin san rarraba mutane domin ka ji daɗin mulkansu hanyoyi ne guda biyu.
Divide and rule.
Na gode. A turance hanyoyi ne guda biyu. Ka shiga tsakanin su ta fannin addininsu.
Haka.
Ka shiga tsakanin su ta fannin jinsi ko al'adu ko yanki.
Al'adu ko ƙabilanci.
To in kai kowane ɗaya cikin biyun nan in ya samu nasara, to ka durƙusar da wannan shiyar.
Zai tasiri.
Haka ne.
Abin da aka yi mana arewa kenan. Sannan a hankali dai da muke ciyar da ƙasar nan, sai muka wayi gari yanzu za mu je ma noman ba mu isa mu ɗebo kayan abincinmu ba.
Haka.
Wai sai mun ba 'yan ta'adda kuɗi.
Wallahi.
Ni da gona na sai in ba wani can wanda bai san ciwon kansa ba, ɗa ma kuma wanda mu ɗin nan ma muka haifa a cikinmu. Ya ɗau bindiga ya kwaɗe ya lalace, wasu sun azurta su da wasu kuɗaɗe na tarwatsa arewar. Saboda haka in dai da noma muke alfahari, to yanzu bari a kashe.
To yau an durƙushe ƙwarai.
Haka ne, haka ne.
To aka kawo wannan munzalin da aka karya arewan ta wannan fannin. Ki gaya min ta ya za a yi yunwa ba zai shigo ba? Dole ne a shiga yunwa. Ke ki ma je in an ci gaba ma da noman, ta ya za a ma fito da kayan abincin? Sun zo sun yi kaka gida. Wasu ma bayan kuɗin da za su karɓin cewa suke fa sai an raba amfanin gonan kashi uku. Kai da kai noma ka ɗauki kashi ɗaya, su za ka ba kashi biyu. To ina za su kai shi?
Ina za su kai wannan amfanin gona kashi biyu ɗin ko ukun da za a ba su?
Kuma kaman a cikin bayananki ya nuna kuma wannan ƙasa za a ce akwai gwamnati.
A'a, to albishirinki, ai in kika duba, me yasa ni ɗin nan har na fara wani shiri ma yanzu haka da ke taɓo shugabanninmu na arewan. Yanzu gaba ɗaya tunaninmu ya gushe, ba mu da alƙibla, ba mu da mai faɗa a ji, ba mu da mai tsawata mana. Kowa in ya tashi, in kika ga mutane sun taru, sun yi gungu, sun yi kaka gida, su a'a kaza suke so a musu, to mutum ɗaya bai samu ba ne. Yana samu.
Babu gaskiya a lamarin.
Son zuciya ya fi ƙarfinmu, ya mana katutu har ga manyan namu wa'inda yanzu ni ɗin nan nake faɗi, ba yadda za a yi shugabanninmu na yanzu da suka riga suka manyanta, me ya hana su ne ɗiban na ƙasa da su a tun fil azal su sa su a hanya? Kin ga da wa'annan ɗin da ke tsaka tsakin shekaru yanzu sai su ɗebi matasa su haɗa a ci gaba da horar da mu yadda za mu tafiyar da shiyar mu kai, ko da ba mu yi mulkin Najeriya ba, balle ma cikin mulkin ai mu muka fi kowa. To ki duba ki gaya mun, su ɗin nan dai da za a ce arewa ta lalace, ta salwanta ta hannunsu, wasu ne yanzu kuma suke damun mu da surutu, a'a ya kamata a dawo haɗa arewa, tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, mai magana da murya ɗaya. A ina za mu yi magana da murya ɗaya?
Bayan tun daga talan-tale aka ce an riga an ɓata.
Na gode. Ina ne za mu yi magana da murya ɗaya?
Ina suke ta lalace?
Ina suke a tsufansu na yanzu?
Suka bata ta lalace.
A tsufansu na yanzu nan ki gaya mun, anya ba su makara ba da wannan kiraye-kirayen? In gaya miki wani abu, akwai ɗan majalisa ɗaya da na hira da shi cikin waɗanda nake hira da ke da su akan alƙiblar arewan, sai kalle ne ya ce mun, ai yadda nake ganin ki ina girmama ki, amma na san kin girme ni. Na ce ƙwarai. To ke mace ce, ni namiji ne, na san duk abin da ya faru arewan nan da kike kukan mu dawo mu ɗinke mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mai magana da murya ɗaya, wallahi duk ƙoƙarin ki a banza ne, ba zai yiwu ba.
Ko me dalilansa?
Tun farko ya ce, tun farko da arewa aka gina ta ma ta tashi, ya ce wallahi bata taɓa magana, bata taɓa zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba, bata taɓa magana da murya ɗaya ba.
A lokacin Sardauna ko arewa da murya ɗaya take magana.
Kina ji? Da ya fara kamun wasu hujjoji ta ɓangaren siyasa nashi, sai yake ce min lokacin da a zamanin su NPC, su NEPU, su ya fafaɗi fa sunayen jam'iyyun nan, ya ce kina ina lokacin? Na ce an ko haife ni amma ƙarama ce ni. Ya ce to ni na tashi na shiga cikin siyasa, na ga wa'annan abubuwan, kina ina ne a wannan zamanin ma in kana adawa da jam'iyyar da ke da ƙarfi take mulki sai an maka aski da kwalba? Kin san an yi wannan? Na ce ayo ko na sani, tun da ni ba siyasar bace ba, aka ga zai wuya ma in ɗauki wannan abun ma a matsayin wani abu ma da har zan iya misali da shi a yau ɗin nan.
Ke ba 'yar siyasa bace ba, lallai ki
Na ce to shikenan, tun wannan karon da lalacewar ta zo sai muka ɗauke shi muka sa shi kamar hula a kanmu, muka Ba za mu yi canji ba, muka mai da shi kwalliya, saboda haka mu ci gaba.
Ba za mu yi canji. Ta cinye kuma al'umma.
Ta cinye komai, mu ci gaba da yi. 'Ya'yan da muka haifa a cikinmu yanzu sai su ɗau makamai, sun haɗa kai da wasu da ake zargin cewa daga ƙasashen waje ne ake ba su makamai da kuɗaɗe da menene saboda su tozarta mu. Laifi ne ka haifi ɗaya ka sa shi makaranta ya ilimi? Dukkan waɗanda ke ta'addancin nan idan an bibiya za ki je wanda ya digiri kaza, ya sauke digiri kaza, har wasu ma na da digiri 3. To in dai har ilimi zai wannan lahanin, ki gaya min mai talauci zai yi, mai rashin ilimi zai yi, menene yunwa zai yi da zai fi wannan? Saboda Allah. To manyanmu ya kamata zage damtsan da za su yi, ba fi wannan ife-ifen ba ne yanzu a'a za a dawo, kin ji kuma za a dawo, arewa ta zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sai a ɗauko tsofaffin shugabannin, a ɗauko su a dawo da su, a ba wani mukami kaza, a ba wani mukami kaza, a ba wani mukami kaza. Kina ji? To wannan kina ganin anya zai haifa mana ɗa mai ido a wannan lokaci da muke neman
Bayan 70% na 'yan Najeriya youth ne.
gargar. Muna cikin halin gargar.
Shine ai.
A nemo matasan a kawo su.
Sai a ɗauko kuma mutanen da da suka ɓata ƙasa a ce su ne kuma za a ci gaba da amfani da su.
To yanzu bari mu koma ga barista, kamar kina da abin da za ki ce da Da na ga ta ɗauko fannin suke da rawar da taka a wannan zamani.
Haba. Eh, wallahi matasa, yawa yawa.
To, kamar da dai Anti Madina ta faɗa, shine dama dai Arewa, idan kika dubi map ɗin Najeriya, mu muke da power of population.
Haba malam.
To shi dama population ɗin, Allah ya baka population, ko ba haka ba, yanda ka yi yawan al'umma, yawa, yanda ka yi amfani da shi Shine ci gaban ka.
Shine ci gaba.
Yanzu for example, ki ga China, duk duniya ba wanda ya kai su population, amma a yau in zaki faɗi ƙasa wanda ke ci gaba, wanda kuma kuɗinsa ke ci gaba a duniya, ko ba haka ba, wanda suke da policies wayanda suke nema su mamaye duniya, shine China.
Saboda Allah.
Kin gane me yasa? Population ɗinsu sai suka yi amfani da shi Ta hanyar da ya dace.
Da ya dace.
Me yaya suka yi amfani da population ɗin shi ta hanyar da ya dace? Sai suka yi educating, suka ba wa population ɗinsu ilimi kala-kala.
Ta fannoni daban.
Ta fannoni daban, technology ne, a'a makaniki ne, a'a gaba ɗaya dai ba da dai ki samu dai ɗan China da bai iya komai ba.
Komai da kika sani.
Ko ba gaskiya ba? Ai kullum ina faɗa na ce education shine empowerment.
Shine ginshiki.
Duk lokacin da ka ba wa matasa da mata education, ilimi, be it formal or non-formal education, be it vocational or formal education, ya zama dai mutum zai iya tsayawa da kafansa,
Ko yaya ma dai, wallahi.
dogara da
da dogara da kanshi, ya yi aiki da zai ba shi kuɗi, to za a samu ci gaba kuma za a samu wadata a ƙasa baki ɗaya.
a ƙasa ma
To yanzu an waye gari Najeriya kanta tana cikin wani wannan yanayi, ko ba haka ba?
Yanayi.
Kuɗin Najeriya dai yanzu an ce a Afirka ita ce second to the last, banda Ethiopia.
Oh, la haula wala
Babu kuɗin da Najeriya, World Bank ne ta faɗa.
Daga ita ba komi.
Da ita ba second to the last.
No power.
Ko ba haka ba? Tissue paper ne Najeriya.
Amma kuma mu ne muke alfahari cewa Eh, ina giant ɗin?
Kuma to giant of Africa. Kuɗin Najeriya yanzu shine second to the last, wato kuɗi ne wanda ba shi da value, ko ba haka ba? Ba shi da value ma da zai siya maka abincin da zaka ci, ko ba haka ba? To dama arewan yaya, ko ba haka ba, kamar da Anti Madina ta ce, da mukan yi noma mu cinye abincinmu mu har mu kai waje, ko ba haka ba?
Kana da wani bukatan ka sayar ka yi wani.
Arewa da aka san arewa, an san arewa da noma, ita take ce da ita ce ake cewa food basket of Nigeria, ita take ce da Nigeria.
An san arewa da arzikinta.
Muna noman doya, shinkafa, ba abin da ba ma noma, tumatir, kankana, waye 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 waye.
Komai da kika sani.
Wato an waye gari yau arewa haɗa baki ne, conspiracy ne, menene menene, yaran mu dai an ba su makamai, an mai da su barayi, ko ba haka ba? Kuma an mai da su barayi cikin lokacin da ita kanta Najeriya kanta tana cikin halin kakani kaka, ko ba gaskiya ba?
Kai.
Kuɗin ba shi da amfani, noman an hana 'yan arewa yi, ko ba haka ba? Inda za ka noma abin da za ka ci, ko da ko takin shanu ne na Fulani da suke wucewa za ka ɗauka ka saka, to a ce kowa a ɗan bukkan shi, a ɗan gefen shi zai ci abinci, shi ɗan arewa yana da wadatar zuci.
Ai shine ma wanda ake cewa mafi amfani yanzu, ba shine organic ɗin ba?
Ai, shi ne organic. Shi ɗan arewa dama Allah da ya tashi halittar shi sai halicce shi da wani abu guda ɗaya: ɗan arewa is contented. Wadata.
Da wadatar zuci.
Kin gane?
Kwarai kuwa.
In dai ba yanzu da talauci ta ci talauci ta ci talauci ba, wallahi dan arewa na da wadata.
Ki rasa wani ɗan sana'a da shi fa yake riƙe iyali.
In shi dan arewa zai ci abinci, zai samu abin da zai ba wa iyalin shi, to shikenan shi alhamdulillah, ba shi da buri da yawa a rayuwa. Average northern haka ne. To an waye gari duk da rashin burin ɗan arewa,
Ya samu kwanciyar hankali, ya bautar Allahnsa.
Yau abin
yau abin ya fi ƙarfin arewa.
Kai.
Abinci ya fi ƙarfin ɗan arewa, an hana shi shuka, an hana shi Girbi.
Girbi.
Kuɗin da ake samu ba shi da amfani. Ɗan kuɗin da zaka samu da in kai ɗan koli ne, ka sai da sweet, ka sai da waye waye, da zaka iya komawa ka ɗan je kasuwa ka siya tumato, ba zai saya maka tumatir ɗin ba, ba zai siya maka abinci ba, kai ba zai siya maka garin kwaki ba. Jiya ina shakaran jiya ne nake baki labari, ina tafiya sai na ga mai sai da gyaɗa. Abin ya ɗaure min kai, sai na kira shi, na ce zo zan siya gyaɗa. Sai na ce nawa ne gyaɗa? Wata ƴar kulli haka.
Kirgawa ake yi ma.
Ba za su fi gyaɗa guda 12 ba ne a cikin wannan kullin. Ya ce min 200. Anti Madina, ya ce 200, kin san Wani aunawa a kulle yake, bai fi ƙwaya 10 ba.
An daina aunawa ma a gwangwani.
Ya ce min 200. Ni ba kaina na duba ba. Kin gane?
Wanda bai da shi kuma yake son ya ci gyaɗa.
Wanda bai da shi, wannan gyaɗan Ko ma miya za ka saka, wannan gyaɗan ba zai yi miyan mutum ɗaya ba. Kin gane? Gyaɗan 200.
To ai yanzu gyaɗa ya tasamma 3,000.
Garin
Shi kuma garin kwaki.
Kwalba ɗaya?
Eh, ƙaramin mudun garin kwaki yanzu 1,500 ne. Je ko ina ki siya.
To kin ji garin kwaki.
Garin kwaki.
Garin kwakin da ɗan arewa ma bai ɗauke shi abinci ba.
To yanzu ka gwada.
To yanzu ka gwada Shi ma yanzu garin kwakin sai mai kuɗi.
Sai mai kuɗi zai ci. Mai kuɗi ne zai ci gari yanzu.
Ne Ma mafi sauƙi da yanzu ɗan talaka zai ci.
Ba haka ba?
Dankalin Hausa?
Babu fa.
Ina yake?
Dankalin Hausa ma yanzu nawa ne?
Ina yake?
1000, 2000 naira. Dankalin Hausa, kwandon dankalin Hausa.
Kwandon bolan nan. Bokitin
Shi ne faɗa abu mai arha.
Fenti. Shi ne Da 500 ne.
Last year
Bai kai 500 ba ma.
300 an sai da dankalin Hausa 300 last year. Yau 2,000.
Wannan bokitin ba na fenti ba, bola.
Dustbin. Dustbin.
Kwandon sharan nan.
Kin gane? So ana cikin wani abu ne na tashin hankali. Ko ba haka ba? Yanzu ne wai muka farga. Ni abin da ke ban haushi, kamar da Anti Madina ta faɗa. Where were we all this while? Ko ba haka ba? Mulkin nan fa shekara 8 muka yi muna kanta. Menene muka yi wa arewa? Menene muka wa matasanmu? Wani irin shiri muka yi? Ya aka yi muka shirya su? Menene impact ɗin da lokacin da muke leadership muka yi wa arewa? Kin gane? Na yadda Najeriya tana ci, duk wanda ke Najeriya da mai kuɗi da mai talaka yana cikin damuwa yau. Ko ba haka ba? Saboda duk yawan kuɗin ka, kuɗin banza ne.
Ba za ka ga abin.
Rikon sakainan kashin da aka Ya sa har ya shafi in da ba ruwanka, ni ina wadace, na ƙasa da ni ban damu da shi ba, to yanzu ya shafe.
Aka yi. Ya shafi kowa.
Maƙocinka yanzu
an wayi gari ya kowa yanzu Kowa yana ji.
Yana ji. Gasa mishi aya.
Kin gane? Amma idan kana jin abin damuwan shine idan kai yanzu kana jin kana da rufin asiri kuma kana jin jiki,
‘Ya'yan dabino ne fi zafi.
To ɗan uwanka.
yaya shi tallaka yake ji, Anti Madina? Ya yanzu fa an waye gari shi fa da in kana siyasa za zo ne ana roƙon ka kuɗin suna, ragon suna, wane ne,
Asibiti za a je, kaza kaza, makaranta.
Wallahi, to, Yawa, haɗa ƙarin aure.
Ƙarin aure.
Amma yau talaka idan ya zo gidanka ko ya maka waya ko, wallahi tallahi roƙon abinci yake.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce don Allah a taimake ni, wallahi.
2,000, 5,000 akan magani ko abinci.
Yawwa.
Kullum.
So kin ga matasa kuma population in Najeriya, ko muna so ko ba ma so, muna da 70% youth population. Me youth a Najeriya?
Matasa.
Maybe daga shekara 30 zuwa ƙasa.
Yawa, 40 ma dai.
To amma kai shi ma 40 zuwa ƙasa su suka fi yawa a Najeriya. Ko ba haka ba? Kuma ni abin da ke tashi min da hankali shine wa'annan matasan ba su taɓa ganin Najeriya, ni har da zan iya sa kai na ciki.
Kwarai kuwa.
I have never seen, ba mu taɓa ganin Najeriya tana working ba.
Irin wannan.
Gaskiya.
Ba mu taɓa ganin working.
Ko a labari.
Bari ma ki ji, a'a, ba yanayi nake magana ba. Ki bar kafin ma yanayin. Tun da aka haife mu ake ce mana Najeriya tana da inflation, tana da, ba mu taɓa ganin a ce wai Najeriya working Najeriya ba.
Tana da kaza,
Ba mu taɓa experiencing ɗin shi ba. Ba matashin da ya taɓa experiencing lokacin da wani shugaba ke Najeriya yake abun arziki, balle ya ce ga abun da zai koya. Kin gane? So aka waye gari kuma aka shiga wannan matsananciyar, wannan dai is the worst so far.
Yawwa.
Ba mu taɓa ganin irin wannan tashin hankalin ba.
To me koyin da za mu yi?
To menene shi youth ɗin aka koya masa?
Shine ai.
Waye role models mu, waye mentors mu? Shi yasa na Allah na tuba.
Sai ki ji
Sai kaga an ba wa youth position. Ai akwai youth da suka zama governors a ƙasar nan.
Ina zuwa.
Menene suka yi?
Ina zuwa, Fatima, bari in ƙara kaɗan kan abin da barista ta faɗi.
Wallahi.
Sai ki ji ana maganin cewa matashi ya taho kaza da mene mene, ba mutum ɗaya wanda zai iya nuna miki inda wannan matashin ya dosa da abin da ike nufi.
Wallahi.
Kin gane?
Sai kada dai mu kira suna, amma ai akwai matasan da suka samu abu a ƙasar nan saboda ba su da mentors. Mentors ɗin su barayi ne. Su ma in suka je suna ganin wannan satan, wannan barnan da muke yi in mun samu position shine norm.
To su ma Albishirinki, su ma kansu shugabannin da wannan matasan ke ganin kamar mentors.
because abin da suka gani ke. Ba good mentorship.
Ba su da wata waƙa da suke a bakinsu sai Sardauna, Tafawa Balewa, Azikiwe, Awolowo, Okpara, wane wane.
Sun yadda sun yi failing kenan. Sun yadda sun yi
To yanzu in kika bibbiya a arewan, abubuwan da Tafawa Balewa da Sardaunan suka dasa mana, me ya faru da su?
Su ne failing.
An rusa su.
Wargaza su suka yi, su ne failing.
Wanda suka rage ma.
An rusa su.
Ai ba abin da ya rage.
Ba abin da aka dora.
Me ne ya rage?
To Hajiya Madina, ina ga wannan kalmar da ake gaya mana, mu dai da muna makaranta an ce mana leaders of tomorrow.
Eh, ai, yanzu ko ba.
Mu ba tomorrow ma mu ba mu san wace tomorrow.
To ai tomorrow ta riga ta zo har ta wuce kuma.
Har ta wuce gaskiya ne, bar matasa.
Ba ku san inda ta tafi ba. Tomorrow ta riga ta zo.
Kuma saboda mu matasan Najeriya, ko kuma matasan Najeriya, bari ma an cire kaina, a ce shekara me ake kira 30, 35 zuwa ƙasa, a ce su ne matasa a Najeriya.
40 zuwa.
Ba su da mentorship, ba su da role model, saboda ba mu da leaders a arewa. Wane ne za ka kalla ka ce eh ina so Duk wanda ka ce kana son ka zama kaman shi, to idan ka girma kenan ka samu opportunity, abin da ya yi lokacin da ya samu power shi zai yi.
Ba wanda za su duba da shi, ce ina son zama kaman wane.
To menene za ka yi?
Albishirinki.
Ba abin da ke
Kuma albishirinki, in kai mai kishin zuci ne, aka baka tarihinsa da ya ayyukan daga ƙarshe, yawa, daga ƙarshe za ka ji ai ya taɓa riƙe mukami kaza, an ce kuɗi naira biliyan
da 'yan barna
kaza ya Sun je shawagi.
2 sun ɓata. Ko uku ko biyar ko shida, har biliyan 20.
Wallahi.
Sai a ce miki sun ɓata.
Sun ɓata.
Sai ki duba ki ga Na gode.
Gashi sunan shi na EFCC, za a yi bincika.
Sai ki ji cewa a'a.
Ko dai guguwa ne ya ɗauke.
Na gode. Sai ki ga mutumin nan da ke kin ɗauka Eh, maciji.
Wannan guguwa maciji ya cinye.
Ke kin ɗauka cewa ai wannan shine wanda zan duba, shine mentor ɗina, wanda nake so in yi koyi da halayensa da yadda ya gudanar da rayuwarsa da me
Duba. Mentor ɗina.
Da gudunmawar da ya bada.
Da guduma da ya bada. Sai ki ga a to okay, in wa'annan kuɗaɗe suka bata, menene abin da shi wannan mentor nawa yayi da kuɗaɗen?
To.
Tun da shi ya shugabanci wurin. A'a, sai ya gina ma kanshi wani makeken mahaukacin gida.
Keken gida. Yawa.
In musulmi ne- in musulmi ne ya yi masallaci a ƙofar gida.
Da baya iya hawa, yanzu ya tsufa ba zai iya hawa upstairs ba ma. Eh, Allah ga naka, sunan shi.
Yawa, a zuwa ita sallah. Yawa, eh, yawa, to Shikenan, a gidan sai ki ga in lokacin cin abinci ya yi, sai a fito da ranɗa ranɗan kulan kayan abinci, a zo a jera su, waɗanda ba su da shi, jama'a su zo su ci.
Allah ga naka. Ranɗan food flask.
Shine abin da ya da waɗannan yawan kuɗaɗen.
Ko me?
Ki bibbiya inda ya aikin, ba inda za a ce ya ɗora kaza saboda wani ya samu ci gaba, babu. To irin wannan ne mentor.
Shine mentor. Ina mentorship.
To ai ko kin ga manyan goben ya tafi, shekarun sun tafi.
Shi yasa idan ka ba wa matashi position, sai ki ga yayi barnan da ya fi na wannan, saboda ai to ai ken da aka ce ya gaji ubansa ko?
Yawa to.
To in ya gaji uban nashi, ai ya kamata ya dan fi yawa, ya dan daura akan abin da baban nashi ya yi. Sai in ya zo shi sai ya dan daura shi ma.
Shi trillion.
Trillion zai fa. Ai to haka aka fara da Najeriya. In kika ji labarin sata lokacin da aka ce an yi coup in su Buhari, aka kama su Umaru Dikko, in kika ji kuɗaɗen da suka sata, za ki ji wani dan miliyan 1, wani 500,000, wani menene.
Aka yi wane ne? ɗan kucin kucin.
To kin ga lokacin da aka fara sata a Najeriya kenan, ba wani kuɗin kirki bane, amma kin san ai abu dama ɗaurawa ake yi, ɗaurawa. To yanzu an wayi gari za a ce miki wane yayi satan trillion, biliyon biliyon, kamar yanzu na Accountant General ɗin nan da aka ce an kama kwanakin baya.
Biliyan 111 ne ko nawa?
Allegedly biliyon wani kaza da kaza da kaza. Kin gane? Yanzu in zaki je ki EFCC records, wanda ake bi ko wanda ake nema a kama ko wanda aka kama, biliyan biliyan zaki ringa ji, ba maganan miliyan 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 ma an waye gari ba kuɗi bane a Najeriya.
Haula wala quwwata. To yanzu muka Ni faɗin biliyan ɗin ma jin shi nake da wani uban nauyi da sai rasa yin biliyan ɗin nan, an ce mutum ɗaya kwason biliyan ɗin nan.
Biliyan biliyan biliyan.
Me zai yi da su?
Ina ya zuba?
Ai shi problem ɗin Najeriya, wallahi kin san me, idan 'yan Najeriya ba mu canja halinmu ba, kin san me ke kashe mu? Kamar inda kika faɗa ɗazu, selfishness Da greed, kwaɗayi da son zuciya.
Son zuciya.
Kuma yau ya kamata mutane su sani, yau in Najeriya ta yi collapsing, da kai mai kuɗi da kai talaka.
Da mara kuɗin.
Ko ba haka ba?
Sai ta shafe.
Sai ta shafe. Kamar dubi lokacin COVID aka kulle duniya.
Wayyo.
Masu kuɗi nawa da kuɗinsu ba inda za su je, ciwo ya kama su, dole su je su asibitin nan dai na Najeriya nan shine, ba wani air ambulance ɗin da za ta kai ka ko ina.
Ma fi tsoron.
Wayyo.
Haka za ka zo ka zauna cikin wannan wahalan. To haka yawa.
Alheri Ka girbe.
Ka girba.
Ka girbe ta, saboda ai su suna ganin tunda suna da kuɗi, suna ganin da ya immune to problem.
Komai ba zai taɓa su ba.
They are not, you are not immune to anything. Yau Najeriya idan ta yi failing, akwai law of karma, duk Allah sai ya kama wa'inda suka lalata
Akwai kamuwar Allah.
Kwarai da gaske.
Najeriya.
Kwarai da gaske.
Duk Allah sai ya kama su. Wannan wahala da talaka ke ciki, Allah ya isan talaka. Wallahi tallahi sai ya kama shugabanni da shugabannin da da na yanzu da na ina da ina. Wallahi tallahi Allah ya isan talaka, ko ba haka ba? Because wannan abun ba wai abu ne da ya faru kawai yanzu ba. Kin gane, an daɗe ana ɗaurawa har aka ɗaura inda talaka yanzu ya waye gari abinci ma ba zai ci ba. Da dai duk tsiya a Najeriya, ko ba gaskiya ba, talaka na cin abinci. Shi yasa leaders ɗin suke zaman lafiya. Sun ɗauka zaman lafiya da suke yi saboda kawai shi talaka bai da zuciya ne.
Haka ba a sani ba.
Saboda shi talaka na cin abinci.
Yana da kwanciyar hankali shine ya ci abinci, ya dan samu abin da zai sai ma 'ya'yan shi magani. Yana da
Talaka na da cin abinci. Kuma wallahi abin da mutane ba su sani ba, kai abin da kai ka bari a baya shine kai. A'a, duk wannan kuɗin da zaka tara ka yi me kai me, banza ne, banza ne.
Haba. Allah ya baka dama.
Abin da ka ba da in nan, abin da ka taimaka, daman da kai, aikin da kai shine kai. Me yasa ake tuna su Sardauna har yanzu?
Eh.
Me yasa har yanzu ake tuna su? Me yasa ake celebrating ɗinsu har yanzu? Za ce miki Tafawa Balewa, za ce miki Sardauna, za ce miki wayannan ne mutane ne wanda suka yi fada wa Najeriya, suka karɓi Najeriya, kuma suna kishin Najeriya.
Saboda Allah, yanzu inda waɗanda suka karɓa a hannunsu
Da a ce su ma sun yi.
Na gode, maimakon rusa abubuwan da su Sardauna suka yi nan, sai suka ɗora Aikin ga za a manta na Sardauna.
a kai.
Za a ce misali mu ɗauka gidan jaridar New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kwabo, mu ɗauki misalin wannan. To sai aka ce wannan ita ce gidan jarida da rediyo talabijin Kaduna, su ne abubuwan da Sardauna ya gina saboda wayar da kawunan al'umma.
Haka ne.
Tun talan-talan tun da.
Sai aka waye gari waɗannan da suka karɓa a hannunsu sai suka gina gidan jaridu da suka bambanta da Gaskiya Ta Fi Kwabo da New Najeriya da kuma gidan rediyo talabijin na Kaduna, suka giggina su cikin tashi na zamani, suka dama wa'ancan suka sha. Kin ga da wa'ancan za su zauna ga su suna aiki din, amma su aikin fannin tarihi ne, in kake nema ka je wannan wuri na ci gaba, ga su nan sun dama wa'annan sun shanye da waye da waye.
Ci gaba kenan. Gaba.
To sai duk aka kawo siyasa ciki, aka dagula komai, aka cakuɗa shi, kowa in ya samun nan mai ɗiban biliyan biliyan banda gidansa ba abin da ya sani.
Shi siyasa fa a Najeriya business ne, venture ne.
Na gode. Kwarai da gaske.
Za ka sauka sai ka ɗora wani.
Ka saka mai ake kira start up capital ɗinka, ka yi harvesting ɗin capital ɗinka, ka yi doubling ɗin shi sau kaman 10 ko 20, ka yi riba.
Kai ta suna ana gidan wane kaza.
Shine kawai. Eh, ana gidan wane kaza. Ka je
Lokacin ka da zaka sauka akwai wanda ka Yawa, wanda zaka ɗora, wanda zai kare abubuwan da
Ka ɗora.
ya rurrufe maka duk dirty jobs ɗinka, a tattona a rurrufe, saboda kai ka san me ka aikata lokacin da ka je office.
Kada a tona ka. Kada a tona ka. Ka ma san cewa ka yi abin da ba daidai ba.
Kwarai da gaske.
To wa zai alfahari da sunanka?
Babu.
Babu. Wanda duk ya bi tarihinka ya ji wa'annan abubuwan, wallahi ba wanda zai alfahari da kai. Ke a yanzu cikin zamanin da ake dan cikin kama yanzu, kina jin abubuwan da ke faruwa fa. Ɗaya ya tashi kawai da safe, uba ya yi kaza, uwa ta yi kaza, ya gaggaura musu mari a cikin gidansu.
To ai haram ka ce da yaro, ai bai abin da ya sa ai.
Dama haka ka ce da shi haram, ka da shi haram,
Ai ka ce da shi duk yaran ki duba mana ki ga 'ya'yan manyan mu abubuwan da suke yi. Sai ka ɗauki yaro ka ɓata kuɗi ka kai shi London, wai ka kai shi makaranta.
To ba abin ba wani abin alheri da ya koyo.
Ka ba shi kuɗi In ya je shi ba zai koyo komai ba, sai dai ya dawo ya zama tataccen ɗan shaye-shaye.
Daɗi ya
Eh, abin da ya koyo a can.
Abin da ya koya shine yadda ake shan cocaine, yadda ake shan wiwi da wa.
Wiwi.
Ai idan ka ɗauki ɗanka ka ce da shi da haram, hakkin mutane ka ce da shi, ko ba haka ba?
A'a ba.
Ai a cikinsu ne zaki ga suna da yara marasa ji wanda su kansu suna tsoron 'ya'yansu, saboda yaron nan zai iya shiga ya kwashe ka da mari, zai iya shiga ɗakin ka ya ɗauki akwatin dalas. Kwanakin baya mun ji an ɗauki akwatunan dalas an gudu da shi, har yana bidiyo a TikTok, yana bidiyo.
Kin ga bidiyon wanda ya ma mahaifinsa da abokin mahaifin dukan fitan rai a Amurka?
Abin da ka shuka.
Ya yi bidiyo a TikTok, wannan dan arewa ne, ya yi bidiyo a TikTok yana ba da labarin yadda yake kashe kuɗin da ya sata, kuɗin baban nashi da ya kwashe.
Wai sun dame shi.
Kin gane?
To me zai sa shi ya aikata haka?
To
Saboda shi kanshi yana da yaƙinin cewa kilan ba ta hanya mai kyau ba.
Of course, in ta hanya mai kyau baban ya samu kuɗi, me ya
Ga alamu nan ya gani.
Ai shi kuɗin hanya mai kyau banki yake zuwa, ko ba gaskiya ba? Ai banki ne wajen Amma duk kuɗin da Da kika ga ana ɓoye shi a ɗaki, ana saka shi, ana muku-muku, ana saka shi a safe a ɗaki, to kuɗin nan akwai wani a wajen kuɗi, saboda ai kuɗinka yadda ma za ka yi the easiest way of auditing kuɗinka shine ya zama a banki, so that ka san nawa ya tafi investment, ka san nawa ya dawo, ka san ko kana profiting ko baka profiting, ko ba haka ba?
Ga alamu nan ya gani. Lokacin da ya fita.
In kuma kuɗin salary in ka ne, ai a banki ake biya. To shi wannan dollars ɗin me yake a ɗakin baban shi da har ya kwasa? Kin gane?
Duk da cewa kuma mu mun san kuɗin mu ana amfani da naira ne ba.
To. Yawa, kuma mun san nawa ne.
Eh, amma ai canzawa ake ke
Kuma shi baban nashi ai mun san salaryn baban nashi ko?
Eh, canza dalan ake.
Ko ba haka ba? Kuɗin da ya sata, salaryn baban shi na shekara 4 ko 5 bai isa, bai kai kwatan kuɗin nan ba.
Wayyo.
To kin ga dole ne a ce arewa tana cikin wani halin ƙaƙanikayi.
Ah, sosai.
To a daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, kada ku gusa, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu na Kallabi, inda a yau maudu'in da muke tattaunawa shine yadda talauci ta addabi arewacin Najeriya da kuma illolinta, haka zalika da abubuwan da suka janyo talauci. To barista, bari mu zo gare ki. A dangane da maudu'in da muke tattaunawa, talauci dai yana iya sa komi.
Haka ne.
Ya sa ya kawo yunwa. A sanadiyan haka yara da yawa ba su zuwa makaranta, don ko Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyascin cewa yara da yawa yanzu ba su zuwa makaranta tun a arewacin Najeriya. Haka zalika wasu an sa su yanzu yara ƙanana sun zama karuwai, wasu kuma suna shaye-shaye, saboda su in suka sha wani abu to duk abin da za su aikata ma ba sa cikin hankalinsu. To me zaki?
To ai kamar yadda kika faɗa, shi watan talauci dama na ce miki da can da su leaders ɗin suke abin da suke yi suke kwana lafiya shine dan talaka na cin abinci, ko ba haka ba?
Lafiya, na'am.
Bakin da ka hana abinci, to wallahi tallahi duk lokacin da aka ce bakin ɗan adam bai ci abinci ba, to kar ka yi expecting anything good.
Ainihin wani abin alheri ya fito daga baki.
Ko a gidanka.
Ko a gidanka ne.
To aka ce wai a hungry man is me an angry man.
Angry man.
Ko ba haka ba? So wannan rashin abincin, ko kuma zan ce wannan talauci din, ya ƙara haddasa abubuwa marasa kyau a arewa.
Da yawa wallahi.
Da yawa. Kin ga yanzu karuwanci, yaranmu suna karuwanci, daga waya ma ake karuwanci, wasu na son rai, wasu kuma na yunwa, ko ba haka ba? Kamar yanzu aka ce a IDP, yan IDP a Maiduguri, aka ce wallahi iyayensu suna ganin su, waɗansu ƙattun banza za su zo da motoci su kwashe su, su je su yi iskanci da su, su ba su kuɗi su dawo.
Na yunwan ma ya fi yawa gaskiya.
Har kwanaki iyayen sun koka, sun ce an zamar da
'Yansu karuwai.
Su kansu iyayen.
Saboda me suke nema? Iyayen ba sa iya magana saboda yaran ne suke kawo musu kuɗin abinci.
Su kansu iyayen ma da mazan aka kashe mazan Mazajensu.
Yaran su ne suke kawo abinda suka kawo, shine suke zama su ci abinci da iyayensu. To kin ga talauci da rashi, kin ga abin da ya haifar kenan. Yara sun zama karuwai. Dama can ba su da, kaman a ce duk kisa in talauci ya yawa, tarbiyya Babu, saboda
Babu.
To ba sai kana da ƙarfi ba?
zuciyan uba da na uwa dole ya mutu, babu yanda za ka yi. So ya za ka yi ka yi controlling ɗin wannan abu?
Ba sai kana da ƙarfin magana, ka ci ka ƙoshi ne za ka iya motsi.
Ka yarinya ne ta kawo maka abinci, ita ce ta je ta yi karuwanci, ta kawo muku kuɗi kuka ci abinci. Ta yaya za ka yi ka mata faɗa? Da wani bakin za ka mata faɗa?
Ba ma za ka iya tambayin ina kika samu ba.
Ina kika samu kuɗi?
Kawai ka samu za ka ci ne.
A ranka ma ka sani, ka san ta kawo kuɗin nan, hanyar da ta bi ta samo kuɗin nan ba halak ba ne, amma ba za ka iya magana ba saboda baka da abinci, kana jin yunwa, ko ba haka ba? Ga shaye-shaye, shaye-shaye kuma ya bi arewa, ya bi wannan. Shi kuma shaye-shaye, kin gane, wato kaman wani shiri ne aka yi a lalata yara arewa, kin gane?
Ya zama wuta.
Da kyar kwanakin baya kin ji sanata yana cewa a cikin wannan ma akwai
Ƙwarai.
Eh, ina so kin gane faɗi ne a baki.
'yan shaye-shaye. Kin gane? So shi shaye-shaye, wato shi talauci yana cikin reason, amma shi shaye-shaye dama ya ci arewa, ya ci arewa, ya ci 'ya'yanmu saboda siyasa.
Ƙwarai kuwa, zan ɗora.
Wa'yansu sukan yi amfani da shaye-shaye saboda wa'yannan yaran za su yi amfani da su da su musu yawa, su ba su makamai, su musu siyasa.
Su ba su makamai ko kin ga ko mai hankali
Ba zai abin da za a yi.
Kin gane? Sai ka je ka nemi dan talaka ka bashi kuɗi ya siya kayan shaye-shaye, ya zo yana maka menene, dan saran siyasa. Me ake kiran su a Gombe? Suna kiran su kalare. Ya zama dan kalaren siyasan ka, dan iskan
Kalare.
Ɗan jagaliya
siyasan ka kenan, dan jaga jaga wannan in ka siyasa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma wannan shaye-shayen, barin gaya miki, ba mata,
Ba maza.
Ba
ba maza, da
Ba
maza, ba yara,
maza, ba
ƙananan yara,
ba manya.
ƙananan yara, ba manya. Na tuna lokacin da muka je Kano muka yi wani program lokacin Ganduje. Ganduje da bakin shi ya faɗa, ya ce da aka yi test a cikin kwamishinonin shi da perm secs ɗin shi, an samu mutane da yawa suna shaye-shaye.
To ai shine yanzu sanatocin nan suka yi wannan magana cewa shaye-shayen nan kada a ɗora ma yara kawai fa.
Kin gane? Babu.
Ai kuma shaye-shaye ai yana da usuli.
Manyan 'yan siyasa.
Ta ina ya fara?
Manyan 'yan siyasa na da su a gidajensu a dankare.
Elders. Wallahi. Kuma shaye-shayen nan haram ne. Kamar da Allah ya haramta giya, haka Allah ya haramta abin da zai sa
Duk abin da zai sa maye
Abin da zai sa ka fita a hankalinka.
maka maye ka fita da hankalinka. Kuma kin ga shaye-shayen nan kuma still kin ga 'yan Boko Haram su ma 'yan shaye-shaye ne. Saboda duk dama in kana son ka yi wani rashin mutunci wanda dama hankalinka kai ba zai iya
sai ka
Sai ya gushe.
ɗauka ba, to sai an sha wannan shaye-shayen.
shafa wa fuskanka toka dama. Eh, da zai gusar da hankali.
Su ma bandits ɗin nan 'yan shaye-shaye ne, ko ba gaskiya ba? So wannan shaye-shayen ya ci fabric, fabric ne ake cewa na arewa.
A turanci.
Ya ci fabric na arewa, kuma dole ne mu tashi. Shi watan ma wani topic ne on its own na kan shi.
Na kan shi.
Talauci ba shi ya kawo shaye-shaye ba, ko ba haka ba? Amma ya ƙara, ko ba haka ba? Ya ƙara saboda shi yanzu ai criminal ce, ko ba in ka zama criminal zaka nemi ka shaye-shayen kafin ka je ka yi.
Amma fa ki ga wani idan yunwa ma ta mishi yawa, rashi babu ta mishi yawa, da shaye-shayen fa wai yake samun hankalin shi ya kwanta. Za ki ga bai ci komai ba amma fa.
To ina kwanciyar?
Ina kwanciyar hankali?
Ina kwanciyar hankalin?
Ai baki sani ba, bari baki labari. Idan duk mai shaye-shaye yana da cin abinci. Ni na taɓa zama a gidan da ɗan uwana yana shan cocaine. Na rantse miki da Allah, idan watan ya buga cocaine ɗin shi, babban yayanmu ne, kin gane, cousin ina ne. Idan ya sha wannan cocaine ɗin nashi, shinkafan da zai ci jollof, in aka ajiye jollof cikin mudu zai iya cin cikin kula, zai cinye wannan abincin tsaf put, ki rasa ina abincin ya shiga a jikin shi.
Kula.
Idan saboda in kin gan shi ba za ki ga abincin ba. Shi shaye-shaye yana sa cin abinci ai. Yana sa yunwa. In ka sha abu zaka ji kana jin yunwa, zaka yi ta cin abinci, kai ta cin abinci, kai kamar shan kofi ne. Wata ranar kika sha kofi baki jin kina jin yunwa, sai ki ji kamar an rarake cikin ki. To haka shi shaye-shayen yake sa su.
To kin san lahanin wannan?
Kin gane? Kuma banda shaye-shaye a cikin abin da talauci yake kawowa, ko ba haka ba?
Yawwa.
Kin ga yana kawo, kin ce yana karuwanci, yana kawo shaye-shaye, yana kawo ya crime rate ya ƙaru
Ya ƙaru.
A sanadiyyar
Saboda mai jin yunwan nan, mai jin yunwan nan da hankalin shi ya gushe.
yanzu, crime rate. To.
In ma kin ce ya samu kayan maye zai dan kwantar da hankalinsa. To wallahi saboda neman kayan mayen ma sai ya je gidan ki sata.
Ya je ya yi sata. Kin ga sai ya yi sata. Daman shi shaye-shaye ma na sa sata. Duk mutumin da ke shaye-shaye, kika ajiye jakanki ko mai na kowa ne, zai iya sata ya siyar dun ya je ya siya kayan shaye-shaye.
Sai an emptying ɗinsa.
Saboda ya bi jini.
To kin ga kuma criminality dole crime rate ya karu. Zaki ji yanzu satan mota is rampant, satan wayoyi is rampant.
Wayoyi?
A kama ka, akwai yan kidnapping din Abuja wanda suke in suka kama ka
Oh.
Wancan.
500,000 wancan zaka ba da. Kana shiga wani mota wancan za tafi da kai, sai a kira familin ka a ce 5 million a cikin Abuja nan. Idan ba 5 million dai a yi ta ciniki, su ko 500,000 za su karɓa sun da su ba su kai wancan bandit ba.
Kuma ga labarin cewa a wasu wurare ma a cikin Abuja nan wai sai in za a karɓi wayar ka wai sai a kashe mutum.
Eh, gashi nan kwanan nan sai ki ga mutum a hanya, ki ga an yasar da wani.
Kin ga wurare kamar Mabushi da titin Jabin nan, kamar zaki tafi kin wuce hanyar VIO.
Eh.
Da idan kuma daga Finance Junction wayannan gada ƙasan nan da zai kai ki
Eh. Gadojin nan da zaki hau
Ai ba ma sai
zuwa
ki sauka.
gada ba, ke kika ɗauka a gada a nan Jabi kwana kawai da daddare, idan maybe ka tashi daga aiki zaka tafi gida da kafa, sai a tare ka a yanyanka maka ciki saboda kawai ana son a karɓi wayanka, saboda kai in ka ga yaran
Suwan Garage.
To a ce ba ni mana kawai in mika.
a kisa irin wannan ai ba za ka ba da saboda ba kai tunanin suna da wani makamin kirki ba, ashe da wuƙaƙe suke yawo. The moment kika ki, sai a tsaga cikinki kirf, sai a karɓi wayanki a tafi da shi. In kina da wani dan kuɗi ma sai a kwashe. Another thing kuma da watan shi wannan yunwa in ke haddasawa shine yanzu saboda yunwa, ko ba haka ba, Recruiting ɗin mutum ya shiga banditry ba wani abu bane.
Ke haddasawa.
Ya zama hanyar samu to.
Ya zama business.
A'a.
Kin gane?
Ya zama hanyar samu.
So yanzu suna samun recruit in Boko Haram, recruit in bandit, recruit is simple. Because in kana jin aka ce zo ka yi recruit, za ka samu ɗan 500,000, miliyan 1, kai da baka da maganin dubu ɗaya.
An samu hanyar kasuwanci.
Eh, kuma yaran namu dama da redundant youth.
Eh, babu abin yi.
So redundancy, ba zuciya ya mutu ba, ba yi educating ɗinsu ba, ba yi empowering ɗinsu ba, ki ce zuciyarsu ya mutu.
Ba abin yi ne.
To, bari mu je ga
Sata ma ai da zuciya ake.
Barayi sun shiga gidan yayana a Wuye makon nan.
Shine.
Wuye.
Eh, Wuyen nan gashi a bakin titi. Kwanan makon nan da ya wuce. Ya ce yara matasa su shida suka shigo cikin uwa dare wajen ƙarfe 2n dare. Har ɗakinsa aka je, suka kai mai wuƙa za su yanka mishi wuya. Suka ya ce, "Me kuke nema?" Suka ce kuɗi. Ya ce, "To, ba ni da wasu kuɗi." Suka sa hannu a jihunsa, suka ga 2,500. Suka ɗauki wannan 2,500 ɗin, suka ce, "Wannan ne kaɗai kuɗin?" Shi ya ɗauka ma za a yanka shi. Ya ce Hausar su da ya ji.
A'a, yaran Hausawa.
Ya ce Hausar walau ko Hausar Zaria ko Hausar Kano.
Da ne in ka ɓarawo sai ka ɗauka ɗan wani waje ne.
Ya ce ba Hausar irin su Sokoto, Kebbi bane da zaki ji shi da jilwayi kamar yare ko wani abu. Ya ce Hausa tsantsa na inda shi ya fito. Ya ce suka zo suka yi mai wannan, sai aka ɗebe dukkan wata kwamfuta, duk wata waya, duk wani abu da kika san zai musu amfani yanzu yanzu su iya kiran hukuma ko wani abu, gaba ɗaya suka tattara suka ɗebe. To in sun je sun sayar, kin ga kuɗin da ba a samu ba za su maye gurbinsa da kuɗi.
To an ce kwalliya dai bata biya Saboda kin ga mutane a mazan jiya abinda suka yi na baya ba su dora ba.
Biya kuɗin sabulu ba. Wayyo.
Wane kira zaki ga wa'annan shugabanninmu na yau?
Kin san Allah da ikonsa. Barista ɗazu take bayanai, na zauna ne shiru na yi tunanin abin da na riga na gani da ta kawo misalin China. Yawan mutanen China biliyan 1 da miliyan 300 ko fiye, 1.3 or 4 biliyan na yawan mutane a China. Amma yadda suke fara koya ma yaransu 'yan ƙanana waɗanda mu muke sawa a nursery, kindergarten, nursery 2, 3, 4, 5, a ce sai ka shekara 5 kana nursery sannan ka je class 1. Wato in ka shiga class 1 ɗin nan, ka shiga class 1 ɗin nan, to kwakwalwarka an riga an fere shi da kyau da za ka iya ɗaukan karatu da menene. Sai aka yi mana bidiyo da ya nuna mana bambancin daƙiƙancin mu manyan da yanzu muke nema wai mu koya ma yara wani abu. A China sai ki ga yarinya 'yar shekara 4, 5, sana'o'i daban-daban. Kin ga dai ana son cin su samosa, su spring rolls, su meat pie, su wane ne, su shawarma. Yaran na 'yan mitsi-mitsi, lokaci ake samu a rana na koya musu waɗannan sana'o'in.
Catering ne.
Duka, duk abin da kike tsammani.
Su ta'allaka akan gwamnati.
Duk abin da kike tsammani ake koya ma wa'annan da mu muke sawa a kindergarten, ake koya musu sana'a daga wayannan 'yan shekarun. Sai aka dawo ɓangaren mu, mu kuma na nan. A daidai za ki ga 'ya'yan ne ga su shekarunsu kusan kansu ɗaya da wayancan da ake koya musu sana'a da su menene, namu kuma rawa ake koya musu. Banda rawa ba abin da ake koya ma yaro, da rawa da tafi da ihu da waye, shine ta haka take koya musu nata karatun. Kin ji ɗai kenan. Har ma akwai inda ta yi rubutu a allon bango na aji, yara su bi wannan karatun, a table, a doors da menene, har ta zo wani kwatance inda ta rubuta sick, sick as in sick, wato mutum na rashin lafiya, har da nunawa a lokacin da ake rawan yadda mutumin da yake ba lafiya ya shigo.
Zama drama.
Bala'in drama. To ba wani abu na karuwa da aka koya ma yaran nan. Kuma albishirinki, sai ta yi haka yau, gobe ta dora, jibi ta dora, gata ta dora. Ba abin da yaro zai zo, sai yaron ke dawo gida.
Sai waka.
Eh, yana nema ya nuna miki, "Mama, ga abin da aka koyo mana makaranta," sai rawa, sai dabdala, sai waka, sai wane ne, yana dan faɗin kalamai na Turanci da ake koya mai. Ki ce ma yaro ya zauna ya gaya miki ma'anan wannan abin, ba zai iya gaya miki ba, sai waka da rawar.
To me ke kawo naƙasu a fannin ilimi a Najeriya?
To ai na kason fannin ilimi a Najeriya abu ne mai yawa, Fatima. Abu ne mai yawa.
Kin gane ne abin da ke kawo irin wannan a farni na ɗaya ma, kin gane, yanzu public schools Shine yanzu kin ga nursery da su waye, ana maganar makarantun private schools ne.
Makarantun gwamnati kenan.
So public schools ɗinmu an waye gari, ni I went to a public school, I went to Federal Government Girls College Bauchi na je kuma.
To ke ai wannan secondary kenan.
Eh, primary school ina ma, I went to Bakari Dukku Primary School, is a public school. Ko ba haka ba? Mun je mu duk background in education ina zan ce I public school na je ni, but an waye gari yanzu idan ka kai ɗanka public school, ba abin da zai koya.
Ba kamar mu ba, namu public school
Za ki samu graduates na kukan Anti Madina, ai na ku super ne, tunda ni ma ina magana namu
Haba, kyauta kuma muka yi karatu.
Amma yanzu in ka ɗauki ɗanka ka ga da idan kika yi FGC, kin gane, duk wanda bai je Federal Government College ba muna ganin shi ina?
Bai yi karatu ba.
Bai karatu ba. Kin gane, daman shine kaman pride inda ya rage a makarantun gwamnati. So an waye gari federal government colleges ɗin ma sun mutu. Kin gane? So problem ɗin shine public schools ɗinmu, education ɗinmu ya mutu. Ba malamai, sai ki ga sai dai bango wasu wajen, wasu bangon ma babu. Wasu ba za ki so ki ga public schools a arewa ba.
Wayyo. A ƙasa fa ake zaune.
Babu ceiling, ba kujeru, ba komai. Malami ƙwaya ɗaya watakila shi zai koya 1A, 1B, 1C, 1D, 1 wannan. Sai ki ga yaro ya gama primary school ba zai iya rubuta paragraph ba, ko sunan shi cikakke ba zai iya rubuta ba. Ki mutum secondary school bai iya ba.
Wallahi ni na ga wanda ya jami'a yake rubuta sunansa da kuskure.
Wani sai ki ga har jami'a yanzu ki ga yara su ce miki su graduate. Ni a office ɗin nan na sha ɗaukan graduate, mutum ba zai iya rubuta min paragraph guda ɗaya da Turanci ba. Wannan karatun kuma da Turanci aka koya maka. Kin gane? So dole mu koma kan drawing board batun education a Nigeria. Kin gane? Education a Nigeria, normal one din ma ba a yi, balle ma yanzu da muke maganar creativity. Duniya ta ci gaba when it comes to education. Yanzu akwai different form of impacting knowledge, practical knowledge.
Amma wasu suna ganin cewa ita gwamnatin abin da ya sa bata ɗauki fannin ilimi da mahimmanci ba, saboda wasu su suke da makarantun da ake cewa.
Kin gane? Amma
To wannan hujja ce?
Wannan ai ba hujja bace, Fatima.
Fatima, Wannan hujja ce?
Wannan ai magana ce.
Ha?
Kai gwamnati, for example, the moment ka shiga a ce form of leadership ko aka baka any kind of leadership, for example in kai governor ne, ko ba haka ba, ya kamata a ce abin da za ka sa hankali a kai a ƙasar ka na fari shine education. Ko ba haka? Duk abin da kake ginawa, ko ba haka ba, in baka da educated population, you're wasting your time. Dole ka sa Za a koma gidan jiya, abubuwan haka za su tararrabe.
Za a koma a gidan jiya.
Amma idan kana da educated population, ka sa kan hankalinka akan education, ko ba haka ba, ka samu population ɗinka educated. As I am saying, I always say education can be in different forms. Sai ka duba yaran da first foundation a ce kowane yaro ya gama primary school, ko ba haka ba, akwai wayanda za su tafi Yawwa, akwai wanda za su tafi secondary school, akwai wanda za su a lokacin za su je su vocational school.
Kada ya gama primary school sai yana da sana'a.
Ina wanda suka gama secondary school ne, akwai wanda za su je university, akwai wanda za su je su vocational school, depending on your performance. At the end of the day shine you have empowered a whole generation. Ko ba haka ba? Dole a samu gurbi wanda su koma me aka yi da su ba za su yi wannan ba.
To amma ba su da yawa.
You have made effort. Ko ba haka ba? Me yasa ƙasashe, ki dubi duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya, su Singapore, su menene, education, Japan, me Japan take exporting? Tana exporting technology ne.
Kuma ai komai nata ita take yi makanta.
Komai she just export ita knowledge din ma yanzu take exporting, ta ringa saida muku ta kero kaza, ta saida muku technology, ta kero kaza, ta tsaya. Mu me yasa Afirka ba za mu yi haka ba? Me yasa Najeriya ba za mu yi haka ba? Kin gane? In ba mu ɗauki education ɗin nan mun ba shi muhimmanci ba, wallahi ko me muka yi. So sai a zo kuma batun ma irin education ɗin da ake impacting. In kai minister of education ne, syllabus ɗin nan da kuke amfani da shi yana taimakawa ƙasa ko baya taimakawa ƙasa?
Kai, na Najeriya.
Eh, ai it's time for us to review our syllabus. Bayan da za a ce wani social studies wai ɗana na wannan social studies in the same social studies, eh, English textbook inda na using, Bello is going to school, ɗana a ce shi yake using.
Wai sai a waye gari a ce an cire history, an cire waye.
Ko ba haka ba? No, Ku je ku dubi how advancement in education na wasu ƙasashe.
An ci gaba.
Yanda aka samu ci gaba, yanda aka samu wannan. Muna da vocational centers.
Tsare-tsare da suka yi ma ilimi yanzu.
Amma yanzu in kika ce me ina menene vocational centers mu suke yi? Babu, sai dai kiga NGO su ne suke zuwa suke taimakawa in skill acquisition and what have you and everything.
Ko technical schools yanzu.
To ina To ai ba vocational schools din ne sun mutum.
Technical schools su ne. Sun mutu, an kashe.
Shi yasa ai NGOs, wato kungiyoyi masu zaman kansu, suka ɗau nauyi.
Suka ɗau nauyi, suke training, suke ɗan Amma ai aikin gwamnati ne ta yi making sure education a Najeriya ba ta lalace ba.
Na dawowa da wannan. To mu ɗin nan Barista, ku kenan da
Forget about private school. Eh? Private school ɗin ma ai da influenced by the same syllabus.
Shine nake a'a
Makarantun da kuka yi a bayan namu, mu Local Education Authority muka yi, LEA.
To.
Shine ma'anar LEA.
Ni ba taɓa sanin ma'anar LEA ba sai yau.
Ilimi kogi.
Kin gane? Kuma karatu kyauta.
To, mu dai mun biya kaɗan.
Littattafai, abinda kawai iyayenmu suke yi shine uniform. Ke har na tafi makarantar gaba da firamare a GG Maiduguri, ba abin da a ke GG Maiduguri ma anya babana yana sayan uniform. An ba mu uniform, an ba mu house dress.
Ya zaman cikin.
Eh, yawwa, ranar da ba makaranta za ka sa house dress, ranar makaranta za ka sa uniform.
Kuma kin san me abin haushi, Anti Madina? Wanda suka enjoying wayannan free education su ne suka tsaya suka kalli education ya mutu a Najeriya.
Su ne duk suka dawo suka damu Dagula abin.
Ai ɗazu abin da nake cewa, abin da yasa suka yi ma ilimi rikon sa Yawancin makarantun da aka gina yanzu na masu kuɗin ai nasu ne.
Ilha. Eh to, amma kuma illar da suke haddasawa a makarantun gwamnatin zai dawo ya shafi nasu.
Shine tabbas wannan.
Kin fahimce ni?
Kin san da ko? Kin san da ko da ɗan mai kuɗi da ɗan makaranta ɗaya Shi yasa ake samu wanda sai ki ji wannan ya ce classmate ina ne a ABU.
Da ɗan talaka LEA ɗin ake. Albishirin ki tsaya. To bari in lissafa miki.
Classmate ina ne a Barewa College. Classmate ina ne a MGG.
Bari in lissafa miki.
Amma yanzu an waye gari.
Primary school LEA Unguwan Sarki da na yi. Zan lissafa miki wasu da suka yi wannan LEA ɗin.
A cikin
Manya da suka yi, wasu sun yi minista a wannan ƙasar a wannan zamanin nawa.
LEA.
Eh wallahi. Kin ga Buratai ya wannan makarantar.
To.
LEA Unguwan Sarki. Ministar kuɗi Zainab Shamsuna Ahmed ta yi wannan makarantar.
Na da.
Eh.
Ministan kuɗi lokacin Buhari.
Yar majalisa Aisha Jibril Dukku ta yi wannan makarantar a LEA Unguwan Sarki. Kin gane? To in na ce miki zan fara lissafin waɗanda suka yi wannan LEA ɗin da ni na yi, ko su yi a lokacin da nake wurin, ko bayan ni na fita, ko su ma sun gama sun tafi, wasu sun zo.
Haka ne.
Ina tabbatar miki muna da yawa da in kika duba za ki ga yanayin ma jadawalin da yanayin ma yadda muka riƙe ayyukan da Allah ya samu a ciki, wallahi daban ne da na yanzu, daban ne. Za ki ga za mu yi aikin nan kan ƙarfi kan jiki, kuma mu kwatanta gaskiyar nan da aka koya mana na manyanmu a wannan lokaci.
Saboda kuma kun ga cewa sun ba ku abubuwa kyauta da ya kamata ku yi yanzu kuma ku bayar.
Na gode miki. Albishirinki. Amma ƙarshen mako a GG Maiduguri, in kana form 1, 2 and 3, za a baka pocket money 30 kobo. Form 4, 5, 50 kobo. Akwai lokacin ana da form 6. Kin san wa yake form 6? In higher school certificate, HSC.
Mu kuma mun yi form 6, mu lokacin mu JSS ake yi 6334. 6 Primary, 3 secondary, junior secondary, 3 senior secondary.
To, form 6.
Ana ga har yanzu system inda ake ko
To mu kuma form 6 ɗinmu a lokacin an riga an gama secondary school, an yi exams. Akwai wasu da akwai papers ɗin da ya kamata ka kware, fannin da zaka kware, sai zamana kila baka ci jaraba paper ɗaya ko biyu ba, sai a ce to yanzu ire-iren wa'annan in paper shida ake so a ci, kika ci huɗu, to biyun nan da baki ci ba sai a ɗauke ki a matsayin hudun nan, sai a kai ki higher school ɗin nan a koya miki again abubuwan da baki samu kin cin ba, ki zo ki haɗa duka ki ci wannan shidan, sannan ki je jami'a.
Shine ake zuwa ake yin remedials.
Higher school. Eh, a remedials, an zo ana remedials.
A A-levels.
Ana A-levels, Duka.
Daga baya zo an introducing A levels. IJMB.
To in gaya miki, a hankali a hankali abubuwa ke karuwa, ake transformation din abin da yake faruwa a fannin ilimin.
To ƙasar na ai maimakon ya ci gaba, Gaba ɗaya ilimi baya Kuma yanzu ba wani tanadi da aka yi ko za a introducing wani reform on education ko a yi declaring state of emergency on education, especially a arewa.
To wai yanzu wai Barista, bari in gaya miki abin haushin. To ai reform din, abin da nake son kai ku shine wa'annan da muka ci gajiyar wannan gagarumin hanyar koyarwa tare da su, su ne za ki ga a'a, an yi wane ya yi darakta na ilimi, Education, ya zo ya yi minista, ya zo ya wane ne, su ne masu zana jadawali, syllabus ɗin da za a yi a makarantu.
education.
Wai a yanzu ni ɗin nan da nake son tarihi kamar me, in kika tuntube ni yanzu in ce miki a zamanin da ake harkan kasuwanci na su Mansa Musa an yi kaza, an yi waye, wai sai aka cire tarihi.
Ni ma dai ban ga me yasa aka cire history a cikin wannan ba. Ai history gwanda yana da amfani, mutum ya san history, ya san abubuwan da ya faru, ya san ya aka yi coming about.
Kuma history yana da tarihi, yana da
To wannan misali ɗaya kenan.
Najeriya ma.
Tarihi ɗaya ne kawai muke magana wanda muka sani yanzu shine cewa an cire history. Bayan history ai akwai abubuwa da yawa da suka cire.
A kisan ni lokacin, kamar lokacin da muke secondary school, syllabus mu sai ki ga ma irin abubuwan da ya kamata a ce su ne an ƙara ƙarfi. Kin san da ana akwai, za ki ga akwai auto mechanics, applied and electricity,
Kwarai kuwa.
Correct.
food and nutrition, home economics, fashion and design da waye irin wayannan, music.
A'a, To ina primary.
Music, akwai music as a course.
Ina primary.
To amma yanzu idan kika kalli syllabus din ma za ki ga a'a, babu ma any skill.
Na gode.
Ba wani practical babu.
Duk abin da anything practical babu.
To a primary.
Sai mutum ya gama university wai ya gama mass communication, for example, bai iya facing camera ba.
Albishirinki, a primary na fara iya tuma ƙasa.
To kin gani knitting.
Da zan za mu bar LEA Unguwan Sarki mu zo Our Lady Secondary School kan Independence Way na Kaduna ɗin nan. Kowace Talata ake haɗa 'yan makarantu, dube mu a lokacin primary, mitsi mitsi mitsi.
Kuma uniting din ma na da kyau, this unity.
Oh yes, haka za mu tako, mun bar class environment yau, mun bi titi, muna ganin abubuwa na nishaɗi, na koyarwa, na jin daɗi.
Which is also part of education.
Yes, sai mu je wannan ajin mu zauna a koya mana yadda zaki zira zare a allura, yadda zaki ɗinki, wani handkerchief da zaki zana shi ki mai lace, wani abu da zaki na ɗoɗɗorawa akan kujerunki, su menene, duk wannan a firamare muka fara koyo.
Su bedsheet yanda ake yi su wa duk ana koya maka.
Mama na kuma sai ta amince da haka. In na zo in na samu wool ɗina ina ɗanyi, sai ba ta sha'awa, sai ta ce a'a, ai akwai wata mata da ke tela maƙociyarmu, yanzu zan kai ki ki ci gaba da koyo a nan.
An ɗora ki kin ga akai.
An ɗora ni ₦5 uwata ke biya a wata a koya min wannan ɗinkin.
Okay.
Da hannu zan ɗinka mu ƙannena wando, riga da me, sai in yi wata ɗaya ina mana ɗinki a cikin gida, ba kaiwa waje, kawai sai da gama mun sawo riga mun taho.
A sai an ce masu Madina shi kin iya dinki.
Kin gane? Har yau.
Ai ko gobe Saturday za ki gan mu da ɗinkunan mu.
Yau wata sabuwa.
Har yau kina ji da keken ɗinki amma na hannu ɗin nan.
Eh, na hannu. Daga baya aka yi introducing na kafa.
Lokacin da ka kware ka gama ka yi certificate, za a koya maka fa, time za a baki naki wannan abin muka koya. Yanzu a zaune da hannuna da allura na, yara na na kallo, zan yi gyara, wallahi tallahi da zai A'a, ba komi.
Yanzu practical aspects in most ba a yi kuma maimakon a ce yanzu an yi introducing more skills for kamar yanzu su irin su coding, kin gane su
Eh to wai
Yanda zamani ya kawo, eh.
tunda yanzu yawan da zamani ya kawo su AI su waye, abin da ya kamata a ce yanzu an yi introducing akan other skills, because other skills are still important.
Ha ha oyo.
An yi expanding, an yi modernizing in
An yi modernizing.
To wai maimakon a yin, wai kuma sai ake soke wasu.
skills din, kin gane? Maimakon ai wai sai ake soke su, babu su.
A'a.
Yanzu sai kiga yaro ya gama primary school bai iya ku da kama ko har yanda etiquette, ana koya maka etiquette, yanda zaka zauna, ga yanda zaki zauna, yanda zaki choosing in
To ba irin abin da ake yi a China ba kenan? Sosai. Eh, ke mace ba, ga yadda za ki karɓi baƙi.
Har tafiyar
cutlery, kin gane? In ka gama FGC, duk wanda inda zaki ki gane product in Federal Government College zai kira miki fork cutlery, because that's the only thing da ake koya maka, ka ci shinkafa, ka ci meye da shi.
‘Yan kunne da za ki sa. Ai kaza.
Ni yanzu ban iya cin shinkafa in ɗauki cokali in sa a baki na ba. Yanda muke ganewa kai ba Federal Government ka je ba, Federal Government College ka je ba, in mun ganka ka ɗauki cokali ka
A oi ka ji ki wato ‘yan federal.
Eh, za ka ci shinkafa.
ɗiba shinkafa ka ci, a wannan bai je shi FGC. Ai ba a cin shinkafa da cokali, da fork ake ci.
Inda ake koya maka etiquette na dukkan zaman rayuwa.
Etiquette, kin gane, zaman rayuwa, yanda zaka saka kaya, yanda zaka gyara gado, a koya maka ka gyara gado, ka yi wannan, ka jera locker ɗinka da su meme, these are all things.
In kina mace, baƙo ya zo gidanku wajen babanki. Haka dai.
Amma yanzu in kika je ki public school zaki ga yaran ne kaman almajirai.
A'a.
To.
Masu kallon mu, a madadin ni Fatima Abubakar da kuma barista Maimuna Ya Abubakar da Hajiya Madina Dauda na Dabo, muka zo ƙarshen shirin namu na Kallabi na yau, sai kuma wani sati idan Allah ya kai muku. Kasance tare da mu domin sake samun sabon shirin namu daga gidan talabijin na Tozali.